Hira da Aliens kashi na huɗu. Wannan bidiyon ya kasance babban sirrin ƙasa ne da ya fita taɓa rauniyar hanya. Ya kasance ci gaban intabiyu na uku da jami'an sojojin ƙasar saman Amurka suka yi wa wani aliens a lokacin atisayen shuɗin littafi wato Project Blue Book. Domin jin farkon hirar da kuma fahimtar inda ta dosa, kalli bidiyon mu mai taken hira da mutumin wata duniyar na ɗaya, na biyu da na uku. Da ma wasu labarai masu abin al'ajabi a wannan tasha tamu. Dukkan waɗannan bidiyoyin sun kasance wani ɓangare ne na atisayen shuɗin littafi wato Project Blue Book, wadda ƙasar Amurka ta gudanar don yin bincike a game da mutanen wata duniyar da kuma shu'uman jiragen su. Kai dai kasance tare da tashar duniyar mu domin samun ɗimbin labaran abubuwan al'ajabin duniyar mu. Ina nufin iya labaran abubuwan al'ajabi kawai. Idan ba mu manta ba, a bidiyo na uku mun tsaya ne a inda aliens ke cewa akwai wata barazana da ke dufafuwa mutane wadda za ta iya kasancewa sanadiyar ƙarshen ɗan adam. Yanzu kuma za mu ɗora. In kun shirya, to ni ma fa na shirya. Wane lokaci ya rage masa?
Jikinsa fa babu ƙarfi sosai.
Nawa ne ya rage?
Minti 10 wataƙila.
Da kyau, a ƙara wani.
Amma oga zai iya sa ya mutu fa.
Yanzun nan.
An gama oga.
A ina muka tsaya?
Inda ya gargaɗi game da wata barazanar, oga.
Za mu kai ga nan, amma yanzu mu yi magana a kan lokaci. Ko ka san meye wannan? Fitowar farko inji mai juya kansa da kansa, mai wanawa ba tsayawa, ɗaya daga cikin mafi sarƙaƙiya da gwanintar ƙirar mutane. Duk wani abu mai sarƙaƙiya yana buƙatar maƙeri, ba haka ka ce ba? To yanzu kai min bayani, ta yaya halittar da ke da matuƙar sarƙaƙiyar ƙerawa kamar ni misali a ce na wanzu ba tare da mahalicci ba? Yi bayani.
Ba na ganin ƙwaƙwalwarka za ta iya ɗauka, balle ka yadda.
A'a, ƙara kunnowa. To yanzu kai min bayani, ta yaya zai yiwu in wanzu ba tare da mahalicci ba?
Saboda ka samu. Inda ba ka samu ba, da ba za ka samu ba.
Wannan ba ita ce ainihin amsar ba.
Kusan dukkanin sauran universe na da matsaloli, amma wannan universe ɗin an dace ta yi daidai.
A baya ka faɗi haka.
Akwai duniyoyi masu kama da wannan da suka ci a ce sun samar da abin da kuke kira rayuwa, amma ba su iya samarwa ba.
Ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kenan akwai duniyoyi da yawa iri ɗaya da tamu?
Malala gashin tinkiya.
To kenan idan duniyoyi iri ɗaya da tamu ba su samar da rayuwa ba, to ya aka yi bisa al'ajabi tamu ta samar?
Ba dai bisa al'ajabi ba, sai dai bisa yiwuwar ƙididdiga.
Yi mana ƙarin bayani.
Akwai damammaki guda malala wadda abin da kuke kira rayuwa za ta iya samuwa a wannan duniyar, amma hakan bai faru ba.
Shin hakan ya faru ne kafin ko bayan Allah ya halicci ƙasai da sammai?
Daga nan aka samu damar haɗuwar ƙwayoyin halitta. Suka karkasu kafin daga baya su mutu. Amma dai sun bar makamancinsu. Nan ne farko abin da yanzu ya zama abin da kuke kira rayuwa a wannan duniyar.
To amma me ya sa waɗannan ƙwayoyin halittar suka zama na musamman?
Siffofi biyu: kamanni da kuma canjin fasalin halitta. Canjin fasalin halittar da ba shi da karsashi ya mutu. Canjin fasalin halittar da ke da karsashi kuma ya rayu. Daga nan ya ci gaba da bunƙasa. Wannan son ya rayu ya taimaka wajen ƙara yaɗuwarsu.
Bayan wani lokaci, ƙananan ƙwayoyin halitta sun ci gaba da zama masu matuƙar sarƙaƙiya har suka bunƙasa. Ta samu ne daga yiwuwar wannan ƙwayoyin halittar. Inda waɗannan matakai ba su faru ba, abin da kuke kira rayuwa ba za ta wanzu ba. Simple.
Oga ba shi da sauran lokaci mai yawa fa.
To shi kenan, a ƙarshe gaya min, wacce ce ɗaya barazanar?
Ƙaƙƙarfar na'ura mai hankalin kanta.
Me ka ce yanzu?
Sir, ina ga cewa ya yi ƙaƙƙarfan na'ura mai hankalin kanta.
Na fahimci abin da ya ce, don haka kai mana shiru yanzu. Faɗa mana me hakan yake nufi.
Artificial intelligence ai sama take da human intelligence.
Hakan ba zai yiwu ba.
Ai ko babu makawa.
Ka yi tunani akan hakan oga, mutum ba zai samu sauƙi.
Ya isa haka, umarni ne.
Yes, oga.
To ita wannan ƙaƙƙarfar na'ura da kake faɗa a kwamfuta ce?
Ba na zaton kana da kan da zai iya.
Na rantse in ka ce ba ni da kan da zai iya ɗauka sau ɗaya nan gaba, sai na huda rami mai tsayin milimita 9 a cikin wannan nakasasshen kan naka. Na ƙara tambayar ka, kwamfuta ce?
Mai dubunnan umarni.
Kuma ka ce sun fi mutane wayo?
A'a.
Kai yanzu fa ka ce sun fi wayo.
Ta ɓangarori masu yawa. Bisa haka ƙarfinsu.
Kai tashi man, ka tashi mana. Shi kenan, I will play along. Ta yaya ita wannan ƙaƙƙarfan na'ura za ta zama barazana a gare mu?
Ita za ta ƙarar da jinsinku, kamar yadda ta kusan ƙarar da jinsina.
Kamar ya kenan? Za mu ja birki a nan, amma a dakaci ci gaban wannan bidiyo, wato bidiyo na biyar, wadda za mu kawo muku sati mai zuwa in Allah ya yarda. Kamar kullum a tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.